Yau wato kamar yadda nake muku bayani kan cewar 'yar shekara 32 ce, kuma a nan Kano take, kuma ba sana'a take yi ba dai, tana zuwa makaranta. Kamar yadda na ce, tana yin PhD ɗinta a halin yanzu, kuma yadda ba duba ce haka, tana da ɗan jikinta daidai gwargwado, baƙa ce ita, kuma ta ce tana son namiji dai mai ilimi na addini da na bokon ma, sannan kuma nutsatse, mutumin kirki wanda zai so ta domin Allah. Saboda haka idan akwai wanda ya ga yana buƙatar 'yar shekara 30 kuma mai tana da jiki, to zai iya zuwa domin mu haɗa su. Idan Allah ya yi rabon juna ne kuma Allah ya daidaita su. Sannan kuma don Allah duk wanda zai zo ya kasance cewar ba zai zo mana da wasa ba, saboda gaskiya tunda haɗa aure muke yi, to ba haɗa shashanci muke yi ba. Duk wanda ya zo mana da shashanci, in Allah ya yarda a cikin bincikensa da za mu yi za mu gane, ba za ma mu haɗa shi da kowa ba, Allah ya sani. Kuma kamar yadda na ce, a ji tsoron Allah. Duk wanda zai yi, ya yi tsakaninsa da Allah. Kuma haɗin aure ba haramun ba ne, ba haɗa zina muke ba, ba haɗa daduro muke yi ba, aure muka ce, wanda aure kuma shine tushen kowa, kuma kowa auren nan shi ya ke buƙata da ya yi kafin rayuwarsa ta ƙare. To Allah ya sa mu dace. Wanda suke so, ga nambar wayar mu nan da za ku gani, za ku rinka ganin ta a kai. Sannan kuma muna Gandun Albasa, layin Balansi ko layin IG, amma sunan da yake a rubuce Lawan Dambazau. Saboda haka duk wanda zai zo, ga lambar mu nan ta WhatsApp wanda za mu iya magana da shi ta wannan lambar, kuma sai ya yi bayani, sai mai mishi daɗa kwatanta masa gurin, sai ya zo, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa baki ɗaya. Kar ku manta a yi subscribing ɗin Fa'ida ta Kowa, kuma a yi liking, a yi sharing. Guri ne wanda yake bayanai akan abubuwa da dama wanda ya shafi aure, harkokin rayuwar yau da kullum. Sannan kuma ana ba da shawarwari kamar yadda muke faɗa koyaushe, muna ba da shawarwari. Idan za ka yi aure ko za ki aure, za ku iya zuwa a fara ba ku shawarwari na yadda za a yi zamantakewa. Duk kowa ya sani cewar, duk mun sani cewar ana ƙyale mu da halinmu ne, sai mun zo za mu koyi harkar zaman aure. To kuma a halin yanzu, in na da sun an zauna lafiya, to na yanzu akan samu matsaloli da dama, kasancewar an waye da yawa, amma kuma wayewar ta mai haƙar rijiya ce, a yi ta haƙawa ana ta daɗa zurfafawa, kuma ya zo ya zamanto daga ƙarshe a zo a zauna ba daɗi ba daɗi har aure ya rabu. Wa Allah ya sauƙe, kuma ba ma fatan haka. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.